Ɗan majalisar dattawan Najeriya mai wakiltar mazaɓar Sokoto ta Kudu, Sanata Aminu Waziri Tambuwal, ya buƙaci jama'ar jihar su kwantar da hankalinsu. Sheikh Ahmad Abubakar Gumi, babban malamin musulunci a Najeriya, ya yi gargaɗin cewa tsoma bakin Amurka a harkokin Najeriya na iya ƙara rarrabuwar addini. Majalisar Dokokin Najeriya ta bayar da umarnin sake duba manyan dokokin haraji. Daga ƙasashen ƙetare, Jamhuriyar Nijar ta yi gargaɗin cewa babu wani Ba'amurke da zai sake saka ƙafa a ƙasar ta. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka da sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Binta Abba Yakasai, ga cikakkun labaran. Dan majalisar dattawan Najeriya mai wakiltar mazaɓar Sokoto ta Kudu, Sanata Aminu Waziri Tambuwal, ya buƙaci jama'ar jihar su kwantar da hankalin su kan harin jirgin sama da gwamnatin Amurka da haɗin gwiwa takwararta ta Najeriya suka kai daga tsare-tsaren yaƙi da ta'addanci. Sanata Tambuwal ya yi bayanin haka ne a shafinsa na X yayin da hankalin jama'a ya tashi kan farmakin. Tsohon gwamnan na Sokoto ya ce yana kan tuntuɓar hukumomi da suka dace domin samun cikakkun bayanai akan harin. Ya tabbatar musu da cewa an tsara hare-haren ne kan 'yan ta'adda da ke barazana ga lafiyar jama'a, amma ba farar hula ba waɗanda ke ɗanɗana kuɗar rashin tsaro. Sanata Aminu Waziri Tambuwal ya jaddada cewar kare rayukan farar hula shine suka fi fifitawa a dukkan ayyukan da suka wajaba na tabbatar da tsaro. Ya yi ba da sadaukar sojojin Najeriya, sannan ya buƙaci sarakuna da sauran shugabannin al'umma da jama'a su ba da haɗin kai ga hukumomin tsaro domin bayar da muhimman bayanan gaskiya da kuma gujewa jita-jitar da ka iya keta zaman lafiyar al'umma. Shehin malamin addinin Musulunci Sheikh Abubakar Gumi ya yi kira ga gwamnatin Najeriya da ta katse duk wata hulɗar soja da Amurka. Sheikh Gumi ya ƙara da bayyana cewa ci gaba da haɗin gwiwa da Amurka zai iya jefa ƙasar cikin mummunan yanayin tsaro tare da mai da ita filin yaƙi. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Sheikh Gumi ya bayyana haka ne bayan rahoton hare-haren sama da Amurka ta kai kan mayaƙan ISIS a ranar Kirsimeti. Sheikh Gumi ya bayyana cewa tsoma bakin ƙasashen waje, musamman Amurka, ba zai kawo ƙarshen matsalar tsaro ba, sai dai ƙara rura wutar rikici. Malamin addinin ya ce ya kamata Najeriya ta nemi tallafin tsaro daga ƙasashe da ya bayyana a matsayin masu tsaka-tsaki, ciki har da China da Turkiyya da Pakistan. Ya ce ƙara shigar Amurka cikin harkokin tsaron Najeriya zai jawo ainihin maƙiyan Amurka, wanda hakan zai sa ƙasar mu ta koma filin yaƙi. Sheikh Gumi ya ce ya halatta a yaƙi ta'addanci, amma bai kamata a miƙa wannan nauyi ga ƙasashen waje ba, yana zargin cewa galibinsu suna da wata manufa ta ɓoye. Ya yi gargaɗin cewa tsoma bakin Amurka, musamman da hujjar kare Kiristoci, na iya ƙara rabuwar addini tare da tauye ikon Najeriya. Wani mai fashin baki kan harkokin diplomasiya, Bash Yan Bash, ya ce harin da Amurka ta kaddamar a Sokoto ba sabon abu ba ne, al'ada ce a ƙawancen ƙasa da ƙasa. Ya ce kada a ɗauka da wannan barazanar shugaban ƙasar Amurka ya iya yin nasara a kan Najeriya.
Amma tunda ita gwamnati da kanta ta fito ta yi bayani, to kaga baka da wani abu da zaka ci. Kuma dama dole ne idan za a haɗa irin wannan ƙawance na taimakon juna ta fuskar shawo matsalolin tsaro, irin waɗannan abubuwan za su faru. Amma ba wai waccan barazanar da Donald Trump ya yi bace ta tabbata na cewa za a kawo Najeriya hari. Ai za a kawo Najeriya shi hari dama, ai za ka ga muhimman gurare na gwamnati ne ake. Duk wasu gurare da suka shafi gwamnati da gurare da suka shafi kasuwanni, hada wurin hada-hada da guri masu muhimmanci. Amma wannan hari na wanda aka yi a ƙauyen Kebbi, a nan ita Amerika ta yi kirarin cewa ɗaya daga cikin maɓoyar 'yan ta'adda, 'yan ta'adda ma musamman 'yan ISIS su. Saboda haka wannan ba wani abin da tashin hankali ba ne, kada 'yan Najeriya su tayar da hankalinsu. Ba irin abin da Trump ɗin yake nufi ba, duba da yadda muka yi nazarin manufofi irin na Amerika a tafiyar zamani. Saboda wancan wata barazana ce ta gwada imanin shugabannin Najeriya ta yadda za a kautar da su daga jingina da wani bango wanda Amerika take adawa da bangon, musamman aka dubi bangon BRICS na ƙasashe waɗanda suke da ƙarfin tattalin arziki, wanda suka yi tawaran kafa tasu katangar domin yaƙar katangar ƙasashen yammacin duniya a ƙarƙashin jagorancin Amurka.
Hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya, NDLEA, reshen jihar Kano ta bayyana cewa kama mai laifi ba shine zai hana aikata laifin ba.
Wannan na a matsayin mayar da martani da hukumar NDLEA ta yi kan yawan mutanen da take kamawa da zargin dillancin miyagun ƙwayoyi da ake tsare da su a gidajen yari. Kakakin hukumar NDLEA reshen jihar Kano, Sadiq Muhammad Mai Gatar, ya bayyana cewa hukumar ta kama mutane da dama kuma ana yanke musu hukunci, amma ba a fasa wato ba a fasa aikata laifin ba. Sai dai ya ce akwai matuƙar buƙatar a ci gaba da wayar da kan jama'a kan illar aikata laifin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da kuma sauran laifuka.
Ba wani kalan laifi da ake aikata shi daga samuwar duniya kawo yanzu wanda aka daina aikata shi. Kuma hakan ba yana nuna kamar ba a ɗaukan mataki ba ne, sai dan mu 'yan adam ne, muna da mantuwa, muna da shagala. Sannan abubuwa da dama sukan mantar da mu, jin daɗi na wani ƙanƙanin lokaci yakan mantar da mu. Kamar duk sauran laifuka, ba shakka muna ganin inda ake hukunce-hukunce kamar a nan Kano a wannan shekara da muke ciki, mun ga lokacin da wasu mutane su huɗu suka samu a jimillar shekaru 33 a gidan yari. Wannan ba shi ya hana sauran aikatawa ba. Wani ma da muka kama shi bayan wannan lokaci, shi kawai da muka tambaye shi menene nadamarsa ko kuma wane kira zai yi, kawai ce yayi Allah ya bawa kowa sa'a akan harkar shi. To kaga wannan yana nuna maka irin zuciya irin ta ɗan adam kenan. Kama mai laifi ba shi yake hana aikata wani laifin ba. Muna nan mun ga lokacin ana ta hukunce-hukunce akan kisa, kisan kai, amma ba a fasa ba. Ana ta hukunce-hukunce akan matsala irin ta ta'addanci, ba a fasa ba. Ana ta hukunce-hukunce akan garkuwa da mutane, amma mutane ba su daina ba. So fatanmu dai shine wayarwa da mutane kai da hukumar mu ke ta yi da kuma yanda al'ummar jihar Kano musamman suke ta addu'o'i akan wannan mummunar ta'ada. Allah Ubangiji ya ci gaba da danƙofar da abin, ya ci gaba da kai shi ƙasa.
Majalisar Dokokin Najeriya ta bayar da umarnin sake duba manyan dokokin haraji huɗu da ke shan caccaka a tsakanin jama'ar ƙasar bisa zargin gwamnati da yin cushe. Majalisar ta jaddada cewa matakin na bisa hujjar gudanarwa amma ba siyasa ba, da zuciya ɗaya domin kare mutuncin majalisar. Cikin wata sanarwa da ya fitar a Juma'ar nan, mai magana da yawun majalisar wakilai Akin Rotimi ya ce duka majalisun guda biyu, ta dattawa da ta wakilai, sun umarci akawun majalisar dokokin ƙasar ya sake nazarin dokokin tare da fitar da gamsasshen kwafi na badalin dokar na haƙiƙa, kamar dai yadda majalisun biyu na majalisar ƙasar suka zartar. Umarnin majalisar ya biyo bayan cece kucen da al'ummar Najeriya ke yi akan ainihin zartarwar da amincewar shugaban ƙasa da kuma abin da aka wallafa a takardar sanarwar gwamnati akan dokar haraji ta Najeriya ta 2025 da dokar gudanar da harkokin haraji ta 2025 da kuma dokar haɗin gwiwar hukumar tara kuɗin shiga ta Najeriya ta 2025, sannan da dokar kafa hukumar tattara kuɗin shiga ta Najeriya ta 2025. Majalisar ta ce damuwar ta fi gabatun daidaita ƙudurin dokokin da majalisar dattawa da ta wakilai suka zartar da kuma takardar sa hannun shugaban ƙasa da kuma bayanan ainihin dokokin da aka buga a takardar sanarwar gwamnati. Kakakin majalisar Rotimi ya ce tuni majalisar ta fara aiki akan batun a hurumin doka. Wani mai fashin baki kan harkokin yau da kullum ya yi tsokaci akan harajin da kowa zai fara biya a sabuwar shekara a Najeriya. Mai fashin bakin ya yi bayanin haka ne yayin da hukumar tattara haraji ta Najeriya ta bayyana cewar lambar katin shaidar ɗan ƙasa a Najeriya ita ce lambar biyan harajin sana'o'in ko kuma aiki. Wakiliyarmu Saratu Abdulkarim Giginyu na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Da yake tsokaci kan lamarin, Comrade Ishaq Jafar ya ce 'yan ƙasa ba su gamsu da wannan tsarin na haraji ba.
Idan ɗan ƙasa bai ba da haraji ba, yana da wasu hujjoji. Kaɗan daga cikin hujjojin da ya sa ba zai bayar ba: bai gamsu da abin da ake aiwatar masa ba, domin baya gani a ƙasa. Duk abin da aka shirya ko za a aiwatar masa a ƙasan nan, ina kuɗaɗen da ake yin bajet da su, ina abubuwan da ake cewa za a yi masa wanda baya gani a ƙasa? Ko a gwamnatocin baya da suka wuce, akwai abubuwa da yawa da aka ce an ranto kuɗaɗe na cewa za a yi ayyuka, har yanzu ɗan ƙasa bai ga aikin a ƙasa ba.
Ya jawo hankali kan cewa kuɗin da gwamnati ke ranta ba a yi wa 'yan ƙasa hidima da su.
Kin san akwai wani zargi ko hasashe da 'yan ƙasa suke yi na cewa kaɗan daga cikin illar karɓo rancen da Ake zuwa ake yi a ƙasashen duniya. Ana zargin cewa wasu sharaɗai ne ma na cewa dole sai an matse ɗan ƙasa, an karɓi kuɗi a hannunsa ko an sa masa waɗannan wasu dokoki wanda za su ƙara matse shi, su ƙara jefa shi a cikin yanayi na talauci da ƙunci na rayuwa. Idan ko gwamnati ta tafi akan haka, waɗancan kuɗin ma da ta karɓa ba ta iya aiwatar da ayyuka a kansu ba. Wannan ma kuɗin da ake zargin za a karɓa a hannun mutane, ba ka da tabbas cewa za a sauke nauyin da yake kansu na al'umma. Da haka ya rage su ɓangaren 'yan majalisu da muke da su, dole su tsaya tsayin daka su tabbatar da cewa an dawo kan saiti, an dawo kan alƙiblar hidimtawa 'yan ƙasa.
Jama'a sun bayyana ra'ayinsu kan yadda suke kallon al'amarin harajin.
Bayani na shine wannan harajin nan da aka saka bai ba, a janye yi, saboda shi dai yanzu magana haraji daga baya ne, a bari sai an gyaggyara abubuwan da za a gyara tukunna, amma harajin ne sai a zo a saka wa al'umma.
Da shawarar da zamni, abin da nake gani ya kamata a ce za a yi wannan nan, gwamnati duba akan wannan abu. Gaskiya wannan harajin, gaskiya in aka ce ma in za a ɗauke shi ma, inda za a ce ma a ringa ɗaukan harajin, ai ba wani abu ba ne ba. Amma inda za a ce zai a ringa dawo wa talakawa, a ringa juya shi ta wani ɓangaren da a ce talakawa za su amfana, to duk wani abu, wannan abun ai ba wani wai abun wani wannan ba ne ba. Amma fa harajin nan fa aka ɗauke shi saboda Allah aka.
Jama'a da dama na tunanin cewar tsarin karɓar haraji da kuma matakin mayar da lambar shaidar katin ɗan ƙasa a matsayin lambar biyan harajin sana'a ko aiki tursasawa ce da kuma ƙarin ƙunci ga talakawan ƙasar. Saratu Abdulkarim Giginyu a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
An ja hankalin sabbin ma'aurata su kasance masu haƙuri tare da mutunta juna a zamantakewar rayuwarsu ta aure. Bayanin hakan ya fito ne bayan ɗaura auren Shamsuddin Ismail Usman da amaryarsa Fatima Yahaya Birma a Juma'ar nan. Abokin aikinmu Mujahid Wada ya halarci gurin ɗaurin auren, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Ina mai nema auren Fatima Yahaya Birma bisa sadaki ₦200,000 bisa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ni ne waliyin Fatima Yahaya Birma. Na aurar da ita Fatima wa Shamsuddin Ismail bisa sadaki 200,000, na karɓa bisa sunan manzon Allah sallallahu.
A ɗaurin auren da aka yi a masallacin Juma'a na Jami'ar Rahman da ke unguwar Kwandila kan hanyar Maiduguri Kano a kan sadaki ₦200,000 bisa amincewar wakilan ma'auratan. Waliyin amarya, Barista Baba Birma, ya shawarci ma'auratan su kasance masu haƙuri da junansu.
Lalle muna murna wannan auren, kuma fata Allah ba su zaman lafiya, Allah ba su zuriya masu albarka. Amma shi sha'anin aure yana neman haƙuri, su yi haƙuri da juna kuma su mutunta juna. Shine shawarar da zan ba su.
Muhammad Awal Suleiman a madadin ma'aikatan Muhasa TV da Rediyo ya taya shugabar tashoshin murnar wannan aure na 'yarta.
To muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya ba su zaman lafiya. Abin da muka sani dai ga 'yarmu Fatima shine yarinya ce mai hankali, mai biyayya, kuma ta samu tarbiyya daidai gwargwado. So da haka daga ɓangaren 'yarmu muna da yaƙini insha Allahu za a samu abin da ake so da ake nema kuma a wurin mace na aure. To muna fata shi ma kuma ango ya yi amfani da hankalinsa, ya yi amfani da tarbiyyarsa wurin zama da 'yarmu. Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zuriya ɗayyiba, Allah Ubangiji ya sa alkhairi.
'Yan uwa da abokan arziki ne suka taya murna ga ma'auratan. Mujahid Wada, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Kuna tare da sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallo da sauraron labaran ta adireshinmu na intanet a www.muhasatbr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. To madalla, barkamu da dawowa, yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare. Jamhuriyar Nijar ta mayar da martani ga Amurka game da matakin ƙasar na sa ta a sahun ƙasashen da za su daina samun bizar Amurka.
Wata majiyar diflomasiya ta bayyana cewa ƙarƙashin dokokin gwamnatin Nijar babu wani ɗan Amurka da za a sake baiwa biza ta kowace hanya. Haka zalika an haramta wa Amurkawa sanya kafa a cikin Nijar da sunan kowace irin ziyara. Majiyar diflomasiyyar ta ce mahukuntan ƙasar ta Nijar sun umarci ma'aikatar harkokin wajen ƙasar da kada ta sake, wato kada ta sake ta bayar da biza ga Amurkawa, matakin da ke nuna haramci na dindindin. Majiyar ta bayyana wa kamfanin dillancin labarai na ANP cewa matakin na nuna cewa ba za ta duka ba, haka zalika ba za ta zuba ido ga hukuncin na Amurka ba, maimakon haka za ta ɗauki mataki daidai da wanda Washington ta ɗauka. A ranar 16 ga watan Disamba da muke ne Washington ta ƙara ƙasashe bakwai, ciki har da jamhuriyar Nijar, a jerin ƙasashen da ta haramtawa shiga ƙasar Amurka. 'Yan takarar shugabancin Gini, ciki har da jagoran mulkin soja Mamadi Doumbouya, sun kammala yaƙin neman zaɓen Lahadin nan da jagoran adawa ke kira da ƙauracewa. Mutane kusan miliyan 6.800 ne ake sa ran za su kada ƙuri'a daga ƙarfe 7 na safe zuwa 6 na yamma domin zaɓen ɗaya daga cikin 'yan takara tara. Doumbouya mai shekaru 41 na takara a matsayin ɗan takara mai zaman kansa, duk da alkawarin da ya taɓa ɗauka na mayar da mulki hannun farar hula bayan ƙwace iko a shekarar 2021. Gwamnati ta hana manyan 'yan adawa shiga zaɓen, lamarin da ya sa jam'iyyun adawa ke kira da ƙauracewa zaɓen. A ranar ƙarshe ta yaƙin neman zaɓe a birnin Conakry, Janar Doumbouya ya bayyana gaban magoya bayansa yana mai buƙatar lallai jama'a su kaɗa masa ƙuri'u rututu a zaɓen, domin gwamnatinsa ta samu damar kammala aikinta na gina sabuwar ƙasar Gini. Rasha ta yi kirarin ƙwace filayen Ukraine da faɗinsu ya kai murabba'i kilomita fiye da 6,000 cikin shekarar 2025 da ke shirin karewa, a daidai lokacin da ake ta ƙoƙarin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta don kawo ƙarshen yaƙin na shekaru 3. Shugaban Rasha Vladimir Putin ne ya bayyana cewa ƙasarsa ta samu nasarar ƙwace faɗin ƙasa na murabba'in kilomita fiye da 5,000 da Ukraine ta mallaka. Putin ya sanar da haka ne yayin wani taron manema labarai na ƙarshen shekara don nuna nasarorin da gwamnatin Rasha ta samu a cikin gida, musamman a yakinta da Kiev. To sai dai cibiyar da ke sanya ido kan yaƙe-yaƙe a duniya, wato ISW, ta ce babu wata hujja da ke tabbatar da ikirarin Moscow na ƙwace waɗannan filaye na Kiev. Ko da yake ta ce tana da hujjoji da ke nuna cewa dakarun Rasha na kasancewa a yankunan Kiev da dama, sannan kuma ta ƙwace faɗin ƙasa na aƙalla murabba'i kilomita 4,984 da Ukraine ta mallaka. A makon nan ne shugaba Vladimir Zelensky ya bayyana cewa Ukraine ta samu sassauci a sabon daftarin shirin zaman lafiya da Amurka ke jagoranta domin kawo ƙarshen yaƙin da Rasha ta ƙaddamar a Kiev a shekarar 2022. To baki ɗaya labaran kenan, sai dai kafin mai sallama da ku ga maimaitin muhimman kanin su da aka ji tun da farko. Dan majalisar dattawan Najeriya mai wakiltar mazaɓar Sokoto ta Kudu, Sanata Aminu Waziri Tambuwal, ya buƙaci jama'ar jihar su kwantar da hankalinsu kan harin jirgin sama na gwamnatin Amurka da haɗin gwiwar takwararta ta Najeriya. Sheikh Ahmad Abubakar Gumi, babban malamin musulunci a Najeriya, ya yi gargaɗin cewa tsoma bakin Amurka, musamman da hujjar kare Kiristoci, na iya ƙara rabuwar addini tare da tauye ikon Najeriya. Majalisar Dokokin Najeriya ta bayar da umarnin sake duba manyan dokokin haraji huɗu bisa zargin gwamnati da yin cushe. Daga ƙasashen ƙetare, Jamhuriyar Nijar ta yi gargaɗin cewar babu wani Ba'amurke da zai sake saka kafa a ƙasar ta. Labaran kenan, sunana Binta Abba ya kasai da na karanto nake cewa a huta lafiya.